Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Manu Science School cikin sabon wani darasi. Darasi ne za mu koya maka yadda za ka yi exercise na second step. Darussan da muka fi ji da su kenan na koyon Turanci. Kafin ka iya ko kuma kafin mu baka daman ka fara exercise na waɗannan darussa da muka samu suna second step, dole sai ka gama da first step, ma'ana sai ka gama matakin farko sannan ka zo mataki na biyu. Idan muka ce second step, muna nufin mataki na biyu. Waɗannan darussa ne daga 1 zuwa 24, kuma kowannensu yana da exercise da zai taimaka maka ka goge. Idan muka ce exercise, kamar yadda muke faɗa har kullum, muna nufin aikin yi. Kamar yanzu ni ne in son in ce maka ga yadda misali ake tuƙi, in koya maka tuƙi, in baka ka yi tuƙin da kanka, shine wannan exercise, ma'ana kai ka gwada. So wannan exercise a nan muna nufin gwaji. Kamar da na faɗa, waɗannan darussa kafin ka gama ko kuma kafin ka yi su, dole sai ka kammala first step. Form naka mun tabbata mun yi maka signing na cewa ka yi first step, domin darussan nan ba za su yi maka daɗi ba kwata-kwata muddin baka ga darussan baya ba, waɗanda su ne suke da suna first step. Kuma muna sa rai ko kuma muna da kyakkyawan yaƙini akan cewa kana gama darussan nan, kai kanka ka san wani matakin da kake a cikin Turanci, domin ba ƙaramin ji da waɗannan darussa muke yi ba. So ga nan dai kamar haka. Za mu fara da number one. Idan ka ga mun sa number one a nan haka, muna nufin wannan exercise ɗin duka yana ƙarƙashin lesson 1 ne na asalin darussan. Nan number one ɗin muna da tambayoyi da yawa a ƙarƙashin number one. To a number one muna da A da kuma B. Idan za ka ansa su, ka ansa su a matsayin A ɗin da kuma B ɗin daban-daban. Ma'ana in ni ne zan ansa, sai in zo in ce lesson 1 ko kuma in ce question 1. Zan iya cewa lesson 1 ɗin duka ɗaya ne, sai in ce 1, sai ka ce A, sai ka gama rubutunka, ka ta rubutunka, ka yi rubutu da yawa, sai ka zo ka ce kuma question 2. Ok, sorry, muna question 1, muna question 1, sai ka sa B. Mun yi ga 1A ga 1B, sai ka ci gaba da rubutu. Ka bambanta mana tsakanin misali lesson 1 da kuma lesson 2. Hakan ba ƙaramin taimako zai ba wurin marking ɗin. So samu in ka zo tura lesson 1 ka gama shi gaba ɗaya, sai kuma ka zo ka tura lesson 2 shi ma daban. Kada mu manta har kullum, a waɗannan exercise ɗin abubuwan da muke da buƙata su ne: na farko, kamar nan muka ce "Explain the meaning of part of speech", ma'ana muna tambayan ka ka yi misali, ka ba da bayani akan menene part of speech, kuma ka yi bayanin da Hausa. A nan gurin yin bayani kana iya ka ce min part of speech na nufin sassan magana. Ina ɗan baka ma ansa yanzu. Kamin bayani dai kamar yadda na yi bayanin su a cikin darussan. In kai bayanin, sai kuma ka yi listing all of them, ma'ana ka yi list, ka rubuta list. Aka ce list, ana nufin ka rubuta number one, number two, number three, haka har ka kawo dukkan part of speech inda muka kira a cikin lesson 1 ɗin nan. Wannan muna karanta maka ne domin ka samu hasken kai akan mene ya kamata ka yi a matsayin exercise na darussan a second step. Wannan shine tambayan farko. Tambaya ta biyu da aka ce "Give 20 sentences and indicate only noun, pronoun and verb." Aka ce ka yi jimloli guda 20, daga cikinsu ka nuna mana kalma wacce take matsayin noun, pronoun da kuma verb cikin kowace jimla. Ma'ana yanzu sai ka zo ka yi jimloli guda 20. Mun dai koyar ma a cikin darasin number one ɗin. In dai ka ga darasin, shi kenan. Ma'ana ba yadda za ka yi ka ansa mana waɗannan tambayoyin ba tare da ganin darussan ba. Don haka in ka je ka yi ta rubutunka, misali kawai ka zo ka ce "What is a noun?", ka zo ka rubuta mana noun, muka ga bai yi kama da wanda muka bayar ba ko kuma bayanin da muka yi maka a darasi, misali nan darasi na biyu ba, mun san ba ganin darussan kai ba, kuma hakan zai samu maka makin da ba daidai domin ba kai mana daidai ba kai ma. Don haka ya zama wajibi, na maimaita, ya zama wajibi ka ga darussan kafin ka yi exercise ɗin. So wannan shine number one kenan. Number two ya ce, "What is a noun?" Shi menene ma'anar noun? Duka tambayoyin da muke maka nan, ma'ana duk wata tambaya da ka gani a nan, in ta yi tsanani ko ta yi sauƙi, duka abubuwa ne da muka koyar da su a cikin kowane darasi. Ma'ana a ƙarƙashin lesson 2, idan ka kasa gane menene what is noun, ka je ka ga lesson 2, za ka ga bayanin akan what is noun. Burinmu har kullum shine ka iya wannan abu. Mun yi wannan tsari ne kamar yadda muke faɗa har kullum. Mutane da yawa suna da complain akan cewa misali sun shekaru suna ƙoƙarin koyon Turanci ba tare da sun iya Turancin ba. Wannan mafita ce kai tsaye ga wannan matsala. Ma'ana mu dai mun baka garantin kana gama wannan darussan ka iya Turanci, duk da cewa akwai third step, ma'ana step na uku, akwai kuma fourth step, wataƙila ma fifth step. Sai dai waɗancan duka za mu riƙa koyar da wasu irin tsare-tsare ne, in ce wasu gyararraki ne na Turanci. Amma asalin ka fahimci menene Turanci ko kuma ina ne aka fuskanta a cikin Turanci, idan ka samu first step da second step ɗin nan, za ka samu foundation mai ƙarfi ta yadda in ka so kai kanka za ka je kai ta koyar da kanka da kanka ba tare da sai ka zo ka dogara da mu ko kuma ka dogara da wasu don koyon Turanci ba. Shi yasa dole mu sa tsanani, ko in ce mu tsananta, ko in ce mu takura, lallai lallai sai ka iya tun waɗannan matakai ɗin guda biyu, first step da kuma second step. Shi yasa ba ma wasa da abun da ya zama na ba kai exercise ɗin da kyau ba, a'a, ka karanta ba daidai ba, ba za mu yarda da shi ba. Dole ka zauna ka yi haƙuri, kamar yadda na ce, ka yi haƙuri ka zauna ka bi su, don muna son duk wanda ya bi su ya zama babu me ake cewa, cuku-cuku, babu komai, kawai ka iya ne yasa ka gama waɗannan exercise ɗin. So bara mu yarje akan ka gama kuma da wani kwana-kwana ko kuma wani abu na rashin yin abun da ya dace ba. So dole ne ka yi abun ka natsu, ba ma sauri. In yi so ka bi wannan abun wata-wata, question ɗaya wata ɗaya, ba mu da matsala. In ka so duk yadda kake so, in kuma ka so ka gama su a wata ɗaya, kai ne. In ka gama shi a kwana 2, duka dai kai ɗin ne. Amma mu dai mu tabbatar ka iya wannan abun yadda ya dace. Shi ne babban aikinmu kuma shi ne alkawarin da muka yi tun farko. So tambaya na gaba muka ce, "What is noun?" Sorry, ina ba mu bayani dogo haka ne domin cin ƙarfafa mana gwiwa, ba wai ina cika mu da surutu kar ka ce na ɓata ma lokaci sosai. Ina son ƙarfafa ma gwiwa don ka san menene ainihin abun da waɗannan darussa suka ƙunsa, ko kuma mu gaya maka dai burinmu a kanka game da waɗannan darussa. Shi yasa nake ta ɗaukar lokaci ina ta yi maka bayanin nan. Fatan dai ka fahimta. Sai A ne ya ce, "What is a noun?" a number 2. Sai na biyun ya ce, "Give example of noun in 20 sentences." Ma'ana tun da yanzu ka gane noun, to ka ba mu misalin noun mana kamar guda 20 duka kai musu su, ka yi mana su a cikin jimla in 20 sentences. Kawai ka zo ka gano Audu ai noun ne, ka zo ka gano Abuja ma noun ne, to kawai ka rubuta Audu wani abu mana sentence nashi daban, ka zo ka rubuta Abuja ma sentence nashi daban. Wannan 1 2 kenan. So kai 3 har ka je 20. A hakan ka mana misalin noun da Audu kuma a cikin sentences guda nawa? 20. Kuma idan ka tashi yin waɗannan jimlolin, ba wa dole sai ka fara da Audun ko ka fara da Abujan ba, kana iya farawa da maganganunka da yawa, amma aƙalla dai cikin wannan jimlar akwai noun. Kada ka manta, noun ba sunan mutum ne kaɗai ba. Mun dai yi bayanin komai dalla-dalla har fiye da yadda kake da buƙata. Ma'ana Mun sauƙaƙa shi har fiye da yadda kai kake da buƙata. Ma'ana sauƙin ya yi ma yi yawa. So bana tunanin za ka zo ka samu wani matsala da waɗannan. To, sai kuma na gaba, ma'ana C. Mun yi bayani akan B yanzu, saura C. C ya ce, "Explain two difference between proper and common noun." Aka ce ka gaya mana bambanci kawai guda biyu na common noun da kuma proper noun. Ma'ana za ka ce mana common noun, misali number one, one difference, common noun yana kaza da kaza da kaza. Sai ka zo ka ce ɗayan gefen kuma, ma'ana proper noun, shi kuma yana da kaza da kaza. Sai number two, ka zo ka ce common noun yana da wannan abun har yanzu, shi kuma proper noun bai da wannan abun. Amma ka fara da pronoun ɗin proper noun. Kamar da nake faɗa a darussan, in na yi kuskuren kiran proper noun a maimakon pronoun, a gafarce ni, yawanci suna mun kama. Kuma ko da kai ma ka yi irin wannan kuskure, za mu ɗauke shi a matsayin ba kuskure ba, domin abun ne sun mun kama kawai. So sai abu na gaba shine number D, ya ce, "Give example of proper noun in each of the following category." Ma'ana aka ce ka ba da misalin proper noun. Proper noun za ka nema mana a cikin wa'innan common noun ɗin. Ma'ana waɗannan duka common noun ne, ana samun common noun nasu. To ka ciro mana proper noun cikin mutum, ka nemo guda 10 kamar yadda na faɗa a nan, nan guda 10, animal ma guda 10, a cikin sunan mutane da kuma sunan gurare da kuma sunan dabbobi, in ka iya ka samu. Zan ƙara ma misali don kar ka zo kai wani abun da ba daidai ba a nan. Kamar misali sunan dabban da ka sani. Misali wannan kare ne, kuma ka san wannan sunan karen nan daban ne, to ka gaya mana sunan shi, ka nemo irin haka guda 10. In baka samu ba, kana iya ƙirƙirar naka da yadda kawai ka ƙirƙiri naka. Amma akwai ƙa'idan da muka faɗa akan cewa wannan in har common noun ne yana da kaza, in kuma proper noun ne akwai wani abun da muka ce kana ganin shi a cikin jimla za ka iya gane shi dalili da yanayin, bari ma faɗa ba. Inda ka ga darasin da kyau, ka fahimci me nake nufi. In baka fahimta ba kuma, kuma darasin za ka gane. Sai abu na gaba shine number 3, ya ce, "Give 100 example of common noun in sentences." Idan nace in sentences, ina nufi a cikin jimloli daban-daban. Ma'ana ka bada misalin common noun guda 100 a cikin jimloli 100. Ma'ana kai jimloli 100 kuma daga ciki ka ware mana common noun. Ka tuna, ba proper noun na ce a nan ba, common noun. B ya ce, "Give 20 examples of collective noun in sentences." Shi ma a cikin sentence ka kawo collective noun. Ka je ka nemi menene collective noun. Na ce mana muna iya amfani da AI, artificial intelligence. Na mana darasi musamman akan artificial intelligence irin ChatGPT ko Gemini, yadda zaka gano kawai kana rubuta mishi shi zai baka su. Kai naka ka karanta, ka rubuta, ka fassara. C ya ce, "Give 20 example of common noun in sentence for each of the following." Ka rubuta mana common noun a cikin jimloli, ma'ana guda 20 za ka yi na person. Ka nemo common noun a cikin mutane guda 20, duka ka sa su a jimla. Ma'ana za ka jimloli ne guda 20 wanda a cikin jimlolin suna ɗauke da common noun, amma wanda ya shafi mutane ne a nan. Bari in ƙara bayani, watakila wani bai gane ba. Za ka nemo jimloli ne da suke magana akan mutane ko kuma common noun ɗin da suke ƙarƙashin mutane. Ma'ana sai in ce, sai in tambayi AI na in ce, "Give me 20 common noun," ko kuma in ce, "Give me 20 example of common noun in people ko kuma in person." To ba sai da zaka tambaye shi ba, duk yadda kan dai kai mishi zai baka su. Sai ka ce, ko kuma sai kai sentence da waɗannan gaba ɗaya guda 20 ɗin. Sai ka zo in animal, shi ma ka yi irin abun, sai baka su, sai ka yi sentence nasu duka. Sai kuma place, shi ma ka yi guda.
Misali, bari mana na place ɗin nan. Place ɗin nan kaman gari, kaman ce village. Village common noun ne na wuri. Ina ce city, common noun ne na wuri. Irin waɗannan sai kai jimloli da su. Baran ƙarasa ba, na yi ne don mu gane, don na ga yadda zan yi bayanin shi na so ya ɗan bani wahala. Sannan things, a ɓangaren abubuwa akwai common noun da yawa. Akwai table, na faɗi ɗaya, akwai fan, duka common noun ne, sai kai jimloli da su. Irin su za ka nemo guda 20. Na person ɗin nan ka nemo. Sai ka zo wurin D, ya ce make 20 sentence with noun seen in the following. Ka yi jimloli guda 20 da noun daban-daban da ake samu a kitchen. Ma'ana za ka shiga kitchen ne ka duba wani abu, sai ka ce wannan abun ɗaya kenan, sai ka yi jimla a kan shi. Sai ka dubi wani abun kamar wuƙa, sai ka yi jimla a kan wuƙa. Misali jimla kana rubuta, AI ma zai rubuta maka, ba sai na dame ka sosai ba. So sai ka je a kasuwa, abubuwan da suke common noun da suke cikin kasuwa. Na yi bayanin wannan shi ma. Sai ka je office, ka je classroom, ka je garage. Aka ce garage, gareji shine garage, ko kuma wurin aje mota ana iya kiran shi garage. So sai ka zo wurin football, abun da shafi ƙwallon ƙafa, ka je daji, forest, ka je farm, gona, ka je bank, ma'ana banki, ka je internet cafe ko kuma business center, ma'ana inda ake aikin printing na takardu na computer, ko kuma kana so ka yi registration na JAMB, kana so ka yi registration na wani abu, kana so ka yi printing wata takarda ko photocopy, wa'annan wuraren su ne business center. Sai ka je can ma ka kai lissafin wasu abubuwan da suke can. Sannan highways, ma'ana kan manya-manyan tituna da muke da su. Akwai abubuwa da yawa da ake samu su suna a can. Su ma kana rubuta AI ɗin zai taimake ka da su. Coast ana nufin kamar coastal regions, na faɗa daidai, kamar wuraren gaɓar ruwan teku, kamar irin Lagos ko Port Harcourt, irin wasu wurare kamar haka. Sannan bus station, ma'ana tashar mota. Sannan court, kotu, da kuma hospital, asibiti. Wannan 3D kenan. To, bari mu dubo na gaba. Ok, na gaban shine nan da library. Za ka ƙarasa da library, shine 3D ya ƙare. Idan kana buƙatar wannan abu, zan tura maka shi PDF ɗin, ka je ka ta duddubawa. Sai na huɗu shine explain the difference between concrete and countable noun. Ka gaya mana bambanci tsakanin concrete da kuma countable noun, shine abin da yake nufi. Sannan a B aka ce make 50 unique sentences for each of the following. Ma'ana ka yi jimloli 50 daban-daban na concrete noun. Ka yi jimloli guda nawa? Guda 50 da concrete noun. Ka gama wannan. Sai kuma ka zo kai guda 50 da abstract, ka zo kai guda 50 da wannan, ka zo kai guda 50 da wannan. B kenan. Sai C ya ce mana make and compare in tabular form sentences of same meaning for proper noun with common noun. To, abin da ke ƙoƙarin faɗi a nan shine ka rubuta, ka yi sentence waɗanda suke, ka yi sentence kuma ka gwada su, mana ka sa wannan a nan, ka sa wannan a nan, waɗanda suke in tabular form akan table, wanda jimloli ne waɗanda suke da ma'ana iri ɗaya da proper noun da kuma common noun. Sai dai nan na manta in sa adadi, so zan sa shi yanzu. Sai kai guda 20. Ma'ana abin da ake ƙoƙarin ce maka a nan shine ka yi table, misali sai ka zo ka ce nan table ɗin, sai ka ce nan common noun, misali mun ce CN, common noun, nan kuma in ce proper noun. Sorry, ya kamata a ce ina fara da proper noun tukuna.
So an ba komai, sai ka zo ka ce "The boy is coming." Ina na ce "The boy is coming", a nan boy yana nufin yaron. Yaron kuma, in har ka tuna abin da muka yi a baya, yaro yana nufin common noun. To nan ina so na ce "The boy is coming", sentence ɗin irin shi ne, kuma zan zo in ce yaron yana zuwa, amma nan barin ce yaron kaɗai ba, sai in kira sunan shi, sai in ce "Audu is coming." Ma'ana Audu kenan shine yaron a cikin common noun. Ba zan kira asalin sunan shi ba, sai in yi amfani da yaron kawai. A cikin proper noun kuma sai in ƙarasa in sa asalin sunan yaron. Maimakon in ce yaron yana zuwa, yanzu in ce Audu ne yana zuwa. Audu yana zuwa da yaron yana zuwa. In kun duba, jimlar duka na magana akan zuwa ne kuma na yaron, ban canza ba. So shine abin da nake ƙoƙarin cewa ta hanyar ce maka sentence of the same meaning. Kai guda 20 irin wannan, hakan zai bambanta mana ko kuma zai nuna man cewa lalle ka san mene bambancin tsakanin common noun da kuma proper noun. Idan kai haka, ka gama da tambaya na huɗu, kuma in ce lesson ma na huɗu. Sai ka je lesson na biyar. Aka ce list all form of noun and make 50 sentence for each of them. Muna da form of noun daban-daban, akwai abstract, akwai common, akwai proper, kuma duka aka ce ka bi su da jimloli 50-50. Kada ka manta akwai karantawa, rubutawa, fassarawa. Sai B ya ce give 100 sentence of irregular form of noun, forms of noun. Ma'ana akwai forms of noun da muka ce irregular. So ka yi sentences guda 100 waɗanda suke aiki da irregular noun. Mun yi bayanin su. Kada ka maimaita jimla. Ma'ana kada ka yi jimlar nan kuma ka zo ƙara maimaita ta don ka yi su yawa. Nan abun da ban kira daidai ba shine of each form of noun ne, ba types of noun ba. Ma'ana forms of noun mun yi su, akwai possessive form, akwai plural form, akwai singular form. Shine muke nufi a nan. In ka ga darasin zaka fahimta, zaka fahimta da kyau. Sai C ya ce give 50 wrong combination for a and an. Ma'ana a, misali a man, an apple, ka ba da wrong combination guda 50 against the plural and singular form of countable and uncountable noun. Muna da countable da kuma uncountable. Idan aka ce against ɗin nan, misali yanzu in na ce bayanin wannan ma zai ɗan ɓata mun lokaci. Abin da ke ƙoƙarin cewa a nan shine idan aka ce ka yi wani abu against wani abu, ma'ana in na ce, ok, bari da yin misali. Misali in na ce a da kuma an, sai na ce boy, sai kuma nan na sa apple. Ba a fara rubutu da ƙaramin baƙi. Nan apple, sai na zo na bar abun a haka, sai na ce indicate either indicate a against singular, okay, indicate a against the appropriate word. Ma'ana ka ɗauki a ka haɗa shi da wanda ya dace, shine wannan. Ka ɗauki an against appropriate word, shi kuma appropriate shine wannan ne da ya dace. Ma'ana na ɗauki wannan na haɗa shi da wanda ya dace. To haɗa wannan ne nake ƙoƙarin cewa ta amfani da against, ko kuma shine ake amfani da shi wurin cewa against. To a nan idan na ce maka, abin da nake ƙoƙarin cewa a nan, na ce kai jimloli guda 50 waɗanda suke da a da kuma an against plural and singular form of countable and uncountable noun. Ma'ana kai aiki da an, ma'ana an ɗin nan, ma'ana a da kuma an ɗin nan, kai amfani da su inda suka dace a kan singular da kuma plural form ɗin countable da kuma uncountable noun. Ma'ana sai ka zo ka yi jimla da countable noun, sai ka gwada nuna mini ina a ya kamata ya shiga in akwai shi. Ma'ana haka jimlar da zai sa countable noun a ciki, sai in ga shin ka sa a ne ko baka sa a ba.
Sai kuma kai jimloli kamar 50 su kuma inda suke ɗaukan uncountable noun. Sai mu ga tunda uncountable ne, ka sa mishi a ne ko baka sa mishi a ba. Daga nan zan fahimci cewa lalle ka gane me ake yi kuma ko ba gane ba. Sannan sa a ɗin nan da an ɗin nan, daga ciki zan gane wanne ne kake ƙarawa s, wanne ne baka ƙarawa s. Idan ka ga darasi na biyar, za ka fahimci duk abu da nake magana a kai yanzu. Sai nan, ok, wannan na C ɗin yana magana akan jimloli waɗanda ba daidai ba. Za ka yi su ne amma ba daidai ba. Ma'ana nan ina ƙoƙarin baka exercise ne, amma ina gaya maka ka yi abun da ba daidai ba da gangan. In har ka iya yin abun da ba daidai ba da gangan, ya nuna ka san daidai kenan. Kawai kamar in ce maka kar ka yi dariya da gangan, kar ka yi dariya, sai in baka abun dariya, sai in ce kada ka yi dariya. Da gangan nake ce maka kada ka yi dariya. Idan ba ka yi dariyan ba, kaga kenan ya nuna abun da na faɗan ka iya jurewa. Idan ko baka fahimci abun da nake faɗa ba, maimakon ka yi mai kyau, maimakon ka yi mara kyau ɗin, za ka yi mai kyau. To daga nan na san lallai baka san me kake yi ba ko kuma baka ga wannan darasi ɗin ba. Amma ka ga darasin nan, za ga yadda muka yi bayanin su. So a darasin a D kuma ana nufin ka yi mai kyau ɗin. Wannan kai mara kyau, wannan kai mai kyau ɗin a D. Ka yi ƙoƙari idan ka zo ba da ansan, idan ka zo number 5D, in ga number 5D akan paper, yadda zan manya-manya, yadda zan gane da sauƙi. Sai E ya ce make sentence of uncountable noun and 100 sentence of countable noun. Ma'ana kai jimloli guda 100 waɗanda dukansu countable noun ne, da kuma jimloli 100 waɗanda uncountable noun ne. Nan na farko uncountable, nan na biyu countable. Abin da muke so ka gane a nan shine akwai matsala sosai a wannan yanki na countable da uncountable ɗin da yake hana mutane da yawa fahimtar Turanci. Shi muke ƙoƙarin korewa ta hanyar baka exercise da yawa. Iya yawan abun da kai, iya fahimtar abun da kyau. Sai namba na shida yake cewa explain the concept of first, second, third person in pronoun. A pronoun mun yi bayani akan cewa akwai first person, second person da third person. Ka yi mini bayani. Na yi ɓata lokaci, na yi bayani sosai akan wannan abu. Kai ma ina so ka zama malami a wannan wurin, ka yi bayani kawai, ka min bayani. Ba ka buƙatar wani abubuwan kirki. Kawai ka tsaya ka min bayani menene first person, second person, third person. Daga nan zan gane ka saurari abun da kyau ko kuma haka ne kawai ka bi ba tare da saurara ba. B ya ce mana make sentences for each of the following. Kai jimloli na waɗannan abubuwan. Na farko aka ce first person, first person. Ha, ma'ana sai ka iya amsa ɗaya ɗin nan kenan ma za ka iya zuwa nan. Ma'ana ka ɗauki first person and second person. Ka ɗauki first person a matsayin subjective case. Ha, ka san menene first person? Bari man gaya maka su. Akwai I, akwai we, su ne first person. Sai kuma ka zo ka ɗauki second person a matsayin objective case. Daga cikinsu you ne kaɗai. Wannan abu ne da muka yi su a cikin first step. So na gaba shine third person subjective case. Third person yanzu amma subjective case. Subjective case naka a cikin ma'ana waɗannan zaka jimloli 100 ne fa. Na jimlolin gaba ɗayansu duka farkon first person ne, ko da I ko da we, duka jimlolin. Ƙarshen kuma zai ƙare ne da you. Nan third person ana nufin, bari gaya maka waɗannan ba, ka je ka duba. Ka yi amfani da su yanzu a matsayin subjective case. Sannan ka yi aiki da second person ɗin har yanzu a matsayin objective case. Sai kuma yanzu ka zo ka yi amfani da first person a matsayin subjective case a ƙarshen, a cikin jimlar kuma sai ka zo ka yi third person singular. Third person singular. Ka gane abin da na ce, third person amma singular. Kowane darussa, kun ce darussa da yawa na sha bayani akan wannan. Idan ka yi haka, ka gama da number 6. Sai mu zo number 7. Number 7 ya ce make 20 sentence with all the demonstrative pronoun. Ka ɗauki demonstrative pronoun, ka yi jimla a Guda 20. All the demonstrative pronoun mentioned in this lesson. A cikin darasin mun yi bayani akan demonstrative pronoun. To kai jimloli guda 20 na waɗannan demonstrative pronoun ɗin gaba ɗayansu wanda muka bayyana ko kuma muka ayyana. Ko menene ake cewa wanda muka faɗi a cikin wannan darasin. Oh, sorry, ne ya kamata ce B. So make 20 sentence with all the irregular pronoun. Haka kuma sai ka yi na interrogative, na ce irregular, interrogative pronoun. Interrogative ma ka mishi guda 50, guda 20. Sannan ka zo ka yi indefinite pronoun, shi ma ka yi guda 20 ɗin nan. Sannan ka yi explain the difference between three categories of indefinite pronoun. Ma'ana ka mana bayani akan bambanci tsakanin yadda aka kasa indefinite pronoun, domin mun kasa su cikin me muka ce akwai singular, akwai plural, akwai neutral. Kai ƙoƙari ka raba wa'innan, ka yi mana bayanin su, yaya suke, ya suke aiki. Sannan give five sentence for each distinguishing reason. Sannan ka ba da misali na jimloli biyar akan wannan dalilin da ya sa ka ware su. Sai na takwas. A na takwas aka ce make 20 sentences with all the reflexive pronoun. Shi ma reflexive pronoun dai aka ce kai jimlolin 20. Kuma ka tuna waɗanda aka bayyana a cikin darasin nan ne. Ma'ana in ba ga darasin nan ba, 7 da 8 duka ma ba za ka san ma me kake ba. Mun bayyano wasu abubuwan da ake ce musu demonstrative pronoun, interrogative pronoun, indefinite pronoun. A 8 mun ce akwai reflexive, akwai reciprocal, akwai relative, akwai intensive. Waɗannan duka ka je ka yi jimloli guda 20 na waɗannan abubuwan da muka lissafa a ciki. Ma'ana da muka ce reflexive, mun faɗi wasu abubuwa da yawa a ƙarƙashin shi. Ka je ka yi jimloli nawa? Guda 20 na reflexive pronoun. Sai E muka ce explain the difference between the above types of pronoun and give five sentences for each type. Ma'ana ka bambance mana ko kuma ka yi min bayani menene bambancin waɗannan duka pronouns ɗin nan. Ok, na ƙarƙashin iya ɗin, mana reflexive, reciprocal, relative da kuma intensive ɗin nan. Kuma ka bani jimloli biyar na wannan dalilin ka, ko kuma ka bani jimloli biyar nasu wanda ka iya ware su da shi ɗin nan. Tun da har ka iya ware su, to ƙara bani misali mana guda biyar, shine nake nufi a nan. Sai number 9. Number 9 ya ce make 100 sentence with main verb. Mun shigo verb kenan yanzu. Nan mun yi pronoun, yanzu kuma mun shigo verb. Mun fara ne da noun, yanzu muna verb. Aka ce make 100 sentences, kai jimloli guda 100 with main verb, ma'ana da main verb. Main verb ɗin mun faɗe su kashi biyu ne. Mun ce akwai physical, wanda ke aiki a physical action, ma'ana type 1 wanda aka classify na under physical action, ma'ana verb is an action word, then physical action, akwai kuma mental action. So physical action guda 100, mental function guda 100. Sai C ya ce make 50 sentence with transitive verb. Mun faɗi menene transitive verb a ina? A cikin darasi na 9. Ka je ka nema ka sani, ko kuma in ka gani za ka gane me nake nufi. Transitive verb da kuma 50 sentence with intransitive verb. In kai haka ka gama da C. Sai ka zo D. D ya ce ka yi sentence guda 10 with each of the primary auxiliary verb. Ka nemi primary auxiliary verb ɗin nan, sai ka yi sentence goma goman su. Daga cikinsu akwai will, kai 10, can, kai jimloli 10 da shi, haka haka ka gama su. Sai kuma na ƙarshe shine E, 10 sentences with each of the modal verb. Shi kuma modal verb, sorry, primary auxiliary verb ɗin nan za ka je ka gansu. Do bari in lissafa maka su kada ka manta wasu. Akwai is, akwai are, akwai am, waɗannan da suke aiki a present. Sannan akwai was, akwai were da kuma ina ganin sun gane, amma kaga darasin kana iya ganin su. Make sentence with each of the modal verb. Sai ka yi sentence kuma da dukkan modal verb da ka sani. Wannan shine na tara. Bari mu dubi na 10. To na 10 ya ce, zan yi sauri a nan tunda yanzu dai akalla mun dan san yadda ake abun.
Domin ba na son wannan ya zama darasi guda biyu. Number 10 ya ce in tabular form, a cikin table. In aka ce in tabular form, ka zana kai haka, sai ka sa ɗaya abun da ake son a nan, ɗayan abun da ake so a nan, sai ka ta bayani. Sai aka ce in tabular form, aka ce form list of 50, oh sorry, 500 different verbs with their five forms. A nan ne mun yi bayani akan V1, V2, V har zuwa V5. So kai table wanda yake da layi har guda biyar. Mana nan ka ce V1, nan V2, har ka zo ka yi V3, V4, nan V5, sai ka sa word. Misali in ka ce come, sai ka zo V2 na shi za ka ce came, sai ka zo V3 na shi come, sai ka in kai haka shine ka yi ɗaya. Sai ka zo ka yi biyu, ka yi uku, irin wannan sai ka yi su guda 500. Kalamai 500 muke so mu gani a wannan exercise ɗin. Amma a ƙarshe za ka zo ka ƙare ne da 500 sau biyar. Mana kalamai ne da yawa, so kai ƙoƙari ka yi wannan. In kai hakan duka da wa'in abubuwan kanka kake yi wa. Sai kuma na biyar, sorry, na B yake cewa in tabular form list 50 different irregular verbs and their five forms. Ma'ana ka lissafo irregular verbs muke da su guda 50 kawai za ka nema, da kuma irregular forms in and all the five forms. Kamar yadda kai wa'innan, ka yi da kowane iri, nan kuma ka nemo verbs ake ce musu irregular. Mun yi bayanin regular da kuma irregular. So in kai da kowanne mix, sai ka zo ka zaɓe irregular kaɗai a nan. Sai kuma C ya ce explain the meaning of forms of verb. To shi forms of verb V1, V2, V3 ma ka mana bayanin menene yake nufi. Daga nan za mu san wani matsayi kake. Sai 11. 11 ya ce explain clearly the function of each 12 tenses in English. Muna da tenses guda 12, ka yi mana bayanin su duka ɗaya bayan ɗaya, ina yake aiki, ya yake, duka ka yi bayanin su. Mun yi bayanin in ka dubi darasi na 11. Sai darasi na 12 wanda yake cewa what are the times to use present tense? Give us its structure. Make five sentences for each of the different present tense. Make five interrogative, positive, negative sentence for each of the following tenses. For each of the present tenses. To, a nan wurin aka ce watch lesson 15 for making interrogative sentences of the present simple. Ma'ana ka ga darasi na 15. Abin da muke faɗa a nan shine what are the times to use present tense? Ma'ana A ɗin nan ya ce wai a wani lokaci ne ya dace da mu yi amfani da jimloli da suke ƙarƙashin present tense. Mun zo tense kenan fa. B ya ce make 50 sentences for each of the present tenses. Ma'ana muna da present tenses guda huɗu. Ka yi jimloli guda 50 50 waɗanda suke nuna waɗannan waɗanda suke bayani, amma duka za ka isa su a ƙarƙashin present tense. Sannan kuma make five interrogative, positive, negative. Ma'ana ka yi jimloli guda biyar wacce suke tambaya, suke ba da ansar A, suke ba da ansar a'a for each of the present tense. Na duk wani present tense da ka sani. Present tense muna da su guda huɗu. Muka ce akwai present simple tense, muna da present continuous tense, kuma muna da continuous in kana iya kiran shi da suna participle da sauransu dai, ba yana ƙarasa ba. To amma matsalar shine five interrogative, ma'ana wacce take fara da tambaya, zaka ba tambaya ne, sannan kuma ka zo ka ba da ansan A, ka zo ka ba da ansar a'a. Mun yi dai a cikin first step. In ka manta ko kuma ka kasa tuna yadda za ka yi da kyau, ka ga darasi na 15, domin a ciki mun nuna yadda ake interrogative, ma'ana tambaya of present simple tense, yadda za a yi tambaya da shi. Ma'ana a ciki ɗin akwai inda ake so ka sa do. Misali, I cook every day. So in za ka yi tambaya za ka ce do I cook every day? Wannan do da ka zo ka ƙaro ka sa ɗin nan shine za ka koya a cikin darasi na 15. Sai mu shiga darasi na 13.
A darasi na 13 shi ma abu iri ɗaya ne, kamar yadda ne bayani a na 12n nan don lokaci, duka iri ɗaya ne. Aka ce ka faɗi menene past tense, ina ake amfani da shi, sannan kuma ka faɗa mana structure. Sorry, na manta in yi bayanin wannan structure. Akwai abin da muke cewa structure na wannan tense ɗin. Ka rubuta structure na wannan tense ɗin. Misali, a samu subject, a samu V1 ko V2 plus wani abu, za ka san menene structure ɗin idan har ka ga darussan. So 13 yana magana, 12 yana magana ne akan present tense, 13 kuma yana magana ne akan past tense. Duka dai abu ɗaya suke nufi. Yadda aka ce kai wancan, kai bayani akan menene past tense, sannan kuma ka zo ka bada structure shi, sannan make 50 sentences for each of the different tense, past tenses. Kai guda 50 50 na tense, na past tenses guda hudun nan. Sannan kuma ka zo in tabular form, compare and contrast the present tense and past tense. To wannan shine bambanci. A cikin table, ka zana table, ka zana table haka, sai ka nuna mana, sai ka ce nan present tense, nan past tense. Ka gaya mana bambanci tsakanin past tense ɗin nan da kuma present tense. Shine abin da ake tambayanka a cikin C a nan. So sai D ya ce make five interrogative positive and negative tenses for each of the past tense. Mana shi ma kai irin wannan jimlar, mana kai positive, kai interrogative mai tambaya, positive mai bada ansar a, kai negative mai bada ansar a'a, na duka tenses ɗin nan da muka faɗa na past, amma guda biyar biyar kacal. Sai kuma ka zo tambaya na 14 wanda take cewa what are the time to use future? Nan kuma future tense ne. Bayan ka yi hakan, sai ka bada 50 example na duka types of future tenses guda hudun nan. Bayan ka yi hakan, sai kuma ka zo ka ce to, kada ka manta dai akwai structure nan, ka riƙa ƙara zama, ka yi structure, ka rubuta mana structure. Sannan sai ya ce in tabular form, ka yi comparing nasu duka. Ɗazu a nan mun ce ka yi table kawai ka nuna mana bambanci tsakanin present da kuma past ɗin nan. To yanzu kuma ka yi table ɗin guda uku, ka nuna mana bambanci tsakanin su duka, ma'ana past yana nufin kaza, wancan yana nufin kaza, kamar dai yadda muka yi a cikin darussan. Sai dai ba haka muka exactly ba, sai dai kawai kai muka gaya mana bambancin sun kawai. In ka kasa, ka yi mana bayani, ba ya ka rubutun ba. So sai 14 da ya ce make five interrogative, sai positive, yes, shi ma kamar yadda wannan yake, kai guda biyar biyar na positive, na negative, na interrogative positive da negative future tenses, sai kai ka tura mana. Sannan 15 ya ce make two incorrect interrogative positive negative tenses for each 12 tenses. To ka haɗa su daga present tense har zuwa past tense da 'ya'yansu guda huɗu hudun nan su zama 12n nan duka, sai ka yi jimloli bibbiyunsu duka. Daga cikin bibbiyun, jimlar farko ta tambaya akan, ma'ana idan nan a mu ce nan present tense ne, ƙarƙashin present muna da guda huɗu, nan guda huɗu. Sai ka zo past muna da guda, sorry, guda huɗu, present ba muna da guda huɗu. So sai ka ɗauki wannan na present ɗin nan, sai ka yi jimloli guda uku akan shi, guda biyu wanda yake bayani akan abu. Shi biyun da za ka yi ɗin, za ka yi tambaya ne, sai ka yi tambaya, ka ba da ansa na A, ka ba da ansan a'a. Tunda muka ce biyu, sai ka ƙara yin wata tambayar, sai ka yi tambayan, ka ba da ansan A, ka ba da ansar a'a. Hakan nan ma ka zo ka yi tambayoyi biyu waɗanda za ka ba da ansar A da za ka ba da ansar a'a daga cikinsu. Aƙalla in ka gama, za ka tashi da iya nan kaɗai kana da tambayoyi guda takwas, waɗanda kowanne daga cikin tambayoyi guda takwas ɗin nan suna da ansar A da kuma a'a. Ina fatan na yi bayanin na yadda ya dace. Sai kuma use all modal verbs mentioned in the, okay, muna da nan ko 15. Sai ce correct the sentence in A above. Okay, wa'innan sentence da za ka yi na duka 12 ɗin nan, ka yi waɗanda ba daidai ba. Ma'ana idan muka koya maka, muka ce "I eat food", wannan shine daidai. Idan kana aiki da present simple, za ka iya zuwa ka ce I ate, okay, I ate I ate food. Wannan kayi mana wanda ba daidai ba ne. So iri wa'inda ba daidai ba ɗin ne a nan ma muke so ka yi ba da ansa da daidai, ka ba da ansa, ka yi tambayar da ba daidai ba, ka ba da ansa a ansan ka ma mu gane ba ka yi shi daidai ba, duk da cewa mun san me kake faɗa, kuma amsar da zama kana so ka ce eh, misali kana so ka ce ina cin abinci kullum da safe, ina karya kumallo kullum da safe. Shin za ka ce I eat food misali every morning, I eat breakfast misali every morning? Sai ka ce I eat food kawai misali. To maimakon ka ce haka, kai kuma ka zo kai shi wrong, ka ce I ate, sai kai da a, I ate food, sai kai shi haka every day. Wannan wrong ce, ba daidai ba ne. To mu abin da muke so ka yi, ka yi mana wrong ɗin amma a fasali ne tambaya. Sai ka ce do I, sai ka ce ate food every waye. Wannan haka ba daidai ba ne. Ya kamata ka ce do I eat ne. Za ka tsaya a nan ne. Ya kamata ka ce do I eat ne haka, sai ka zo ka ce ate. So wannan ya nuna amsar abun da kai ba daidai ba ne. Kuma haka idan ka zo za ka ƙara gwajin, kana iya zuwa ka sa nan he, sai ka ce do he eat. Idan ka haka yayi daidai, amma in ka sa s ka yi shi ba daidai ba. Mun faɗi hakan a cikin darussan nan. In baka gani ba, ka ƙarasa kallon darussan da gane cewa idan ka riga ka sa do, ba zai yi ka sa s ɗin nan ba, da ya zama dole ka sa inda a ce baka sa do ɗin nan ba. Kuma ka san ko da babu s ɗin nan ma, hakan ba daidai ba ne. Dalili da nan ba do ne za a cewa idan he ya zo ba, sai dai ka ce does. Mun yi bayanin wannan shi ma. So irin wa'innan abubuwan nake so ka yi bayanin su a cikin ka ba da marar daidai dai guda nawa? Guda bibbiyu na tenses ɗin nan. Kai tambayoyi biyu biyu waɗanda ba daidai ba ne na tenses ɗin, dukansu 12, kuma ka ba da ansan da misali shi ma ka ba da ansa cikin ansan ma mu gane ba daidai ba ne rubutun amsar A, kuma ka zo ka ba da ansar da ba daidai ba na amsar a'a na kowanne bibbiyun da kai na tambayoyin nan. Sai kuma mu je abu na gaba, shine correct all the tenses in A above. Ma'ana ka gyara jimlolin nan gaba ɗaya da suke cikin A ɗin nan da kai bayani. A above ɗin muna magana akan wannan amsoshin da kai mara daidai ɗin nan. To yanzu a cikin tambayan B ya ce ka gyara su kawai, shine ka amsa tambayar B. Sai number 6 C ya ce make correct interrogative positive and negative sentence. Yanzu kuma ka yi jimloli biyar biyar, ma'ana ka yi tambaya biyar wa kowanne daga cikin 12n tenses da muke da su ɗin nan, waɗanda muka kasa su muka ce a cikin present muna da huɗu, past muna da huɗu, future muna da huɗu. To kowanne daga cikin ɗayan nan daga cikin 12n nan ka yi tambaya guda biyar, waɗanda tambayoyin nan duka kuma ka ansa su da A, ma'ana amsar A da kuma amsar a'a dukansu. Sai 16 yake cewa use the modal verb mentioned in this lesson. Kai amfani da modal verb da muka kira da muka faɗa a cikin waɗannan darasi to make five sentence for all 12 tenses if applicable. Kai amfani da modal verb irin can, will, modal verb ko can, will, should in nan, kai amfani da su ka taɓa dukka 12 tenses ɗin nan wurin da za ka iya sa su. Akwai wani wurin da ba za ka iya sa su yadda ya dace ba, so in ka gaba wurin ka tsallake shi, babu matsala. Amma in ka ga za a iya sawa, sai ka sa shi. Ma'ana in muka ce I do eat food, ma'ana ina cin abinci mana, kamar ina cin abinci, I do eat, ina cin abinci. Misali mun saka sa food a gaba. So wannan za a iya sa do kenan. To ya yi kayi shi daidai. To inda ka zo wannan yana matsayin present simple. Inda ka zo ana magana akan future simple. Misali, I will eat food, I will eat Food. To muka ce ka yi da do tukuna, ka zo ka yi da wani, ka zo ka yi da wani. To in kana yi da do, in ka zo kan future baka saka yi amfani da kowanne ba, sai dai ka yi amfani da will ko ka yi amfani da shall ko should ma yana iya zama, ko kuma ka yi amfani da would. Amma ba zai yi ka sa do a cikin lamari da ya zama na future ba. To sai kuma darasi na gaba. So idan ka zo inda ba za a iya amfani da wani ba, sorry, ban karasa bayanin ba shi, if not applicable, mana in ba za ka iya sa do ba, kamar yadda na magana misali da do ɗin nan ko wani abun daban, sai ka ce ai ba za a iya sawa ba, amma ga dalilin, ka gaya mana dalilin da ya sa ba za a iya amfani da wannan a wannan wuri ba, ko kuma wannan abu a cikin wannan wuri ba. Sai B ya ce, use the modal verb to make two interrogative positive and negative sentences. To aka ce ka yi amfani da modal verb ɗin nan ka yi tambaya mai ma'ana, ka yi sentence mai tambaya, ka zo ka yi positive answer, ka yi negative answer. Nan ba mu ce ka sa tense ba, kawai ka yi abun da kake so, ka yi amfani da will, kawai ka yi abun da kake so. I will go, you will sit, duka wannan ba mu ce ga tense da muke da buƙata ba kamar yadda muka buƙata a baya. Nan ba mu nuna bukatan ba. Sai na 15 aka ce, what is active and passive voice? Ka yi mana bayani akan active da kuma passive voice, kamar what scenario they are used the best, a ina ne fi dacewa a yi amfani da su. Sai number B ya ce, make five sentences in active voice and convert them to passive voice for all the tense where applicable. Ka yi amfani da jimloli biyar biyar waɗanda suke active voice ne, sannan kuma duka ka zo ka mai da su su koma passive voice na tenses ɗin da ake iya yi musu passive voice. Akwai tenses ɗin da ba ka saka musu passive voice ba. Mun yi bayani har yanzu a wannan darasi ɗin, ka je ka duba. Sai na gaba shine C ya ce, make five interrogative. Ka yi jimloli biyar wanda suke tambaya, har yanzu su biyo baya, sannan answer A ta biyo bayan su, negative ma'ana a'a ta biyo baya, in active form and respectively, sannan kuma ka nuna kamanceceniyansu ko kuma ka juya su su koma passive voice dukansu, abun da in zai yiwu waɗanda za su iya juyawa. Ma'ana ka yi jimloli biyar waɗanda suke interrogative, tambaya ne, positive ga negative, jimloli biyar ne. Ma'ana in ka jimla ɗaya ta tambaya, misali nan jimlar tambaya, sai ka zo ka jimlar A, sannan ka zo ka yi jimlar a'a, nan ka yi ɗaya, sai ka zo ka maimaita jimlar tambaya, jimlar A, sannan ka zo ka yi jimlar a'a. Idan kai haka ka yi ɗaya, sai ka zo ka yi biyu haka, kai zo ka yi guda biyar. Idan kai haka, duk waɗannan jimlolin kuma ka bi ka sauya su su koma a passive voice, waɗanda za su juya kenan. Domin shi zan ka zo ka yi aiki da misali future perfect continuous, ba zai juya ya koma a passive ba. To kaga shi baya yi, kamar da yadda za ka gani a cikin darussan. Sannan na 18 yana cewa, make 50 sentences for each of the attributive and predicative adjective. Kai sentences guda 50 na kowannin attributive da kuma predicative. In kai predicative guda 50, wannan ma guda 50. Sai B ya ce, list 20 regular and 100 irregular adjective. Kan ok, 200 ne ashe. Ka list, ka rubuta mana adjective da suke regular guda 200, sai kuma ka rubuta waɗanda ba regular ba, ma'ana irregular, guda 100. Sai ya ce, make 150 sentences, ma'ana ka yi 100 sentence da kuma 50 sentences na regular da kuma irregular adjective respectively. Aka ce respectively a nan ana nufin wannan regular ɗin shine mai 100, irregular nan kuma shine mai 50. Shi yasa aka ce respectively. Kamar yadda muka sa 100 ya zo bayan 50, haka ake son ka yi ka alaƙanta wannan ai na wanda ya zo farko ne, tunda wannan ya zo ƙarshe, shi kuma shine na wannan. Shine ake nufi da respectively a nan, watakila baka sani ba. So number 19 ya ce, list 20 word for each gradable and non-gradable adjective. Ka yi jimloli, ka yi Kalamai guda 20 na gradable and non-gradable adjective. Na akwai gradable and non-gradable adjective, mun yi bayanin su a darasin. Sai B ya ce, "Make 20 sentence for each of the above." To gradable da non-gradable ɗin nan, ka yi jimloli biyun su. To ma'ana ba ka nemo guda 50, 20 na gradable, ka nemo guda 20 na non-gradable, to kai jimloli biyu, ma'ana kai 40 kenan na wannan, kai 40 na wannan. So kai biyun kowanne daga cikin amsan da ka bayar A above ɗin nan kenan, ma'ana na A ɗin nan. Sai C aka ce, "List 20 word for each types of adjective below." Ma'ana ka lissafo jimloli guda 20 na kowanne daga cikin types, ma'ana ire-iren adjective ɗin da suke ƙasan nan. Na farko akwai proper adjective da kuma descriptive adjective da kuma quantitative adjective, sannan numerical adjective. Idan kai haka shine kana yin a number 19. Sai kuma bari muga menene a gaba, peji na gaba. Ok, peji na gaba, bayan wanda ya lissafo, aka ce kuma akwai demonstrative adjective da kuma possessive adjective, sannan irregular, ok, interrogative adjective. To sai D, ba tsaya nan ba kenan, an je D aka ce, "Give structural order or sequence in description using adjective." Ma'ana akwai yadda muka ce in ka zo yin bayani akan adjective, babba baki, babba, misali babban bakin jaka. To shin babban bakin jaka ya kamata ka ce ko bakin jaka babba? Mun yi bayanin nan a cikin darasin, ka je ka duba, sai ka lissafo yadda ake shirya sunan. Babban za a fara, bakin za a fara, jan za a fara, tsohon za a fara, ma'ana babban bakin tsohon jaka za a ce, ko kuma tsohon jaka babba kuma baki, ya kamata a faɗa. Mun faɗa a cikin darasin, ka duba, sai kuma ka rubuto mana shi yadda yake. Sannan aka ce, "Make 50 sentences for example of sequences D above." Yadda ake shirin nan, to kai amfani da irin shirin ka ba da jimloli guda 20 da za su ba da misalin shirin kaɗin. Misalin su kai da babbar jar mota, ka zo ka yi kuma da ƙarami ƙarami matsatsen ɗaki ko kuma jan ɗaki ko duhu. Amma anan aka ce, "A sentence may not contain all the attribute to accommodate all the component of the sequence." Ma'ana ba kowace jimla bane za ta haɗa komi da komi na abun da za ka zo ka yi lissafo ɗin nan, amma wanda yake da shi kawai ka ɗauka. Misali anan ana bayani akan babba da ja, kawai sai ka nuna jan ne zai zo ko babban ne zai fara zuwa, shikenan sai ka yi bayaninka. A nan kuma ana zuwa ce mai tauri kuma gajere. Nan mai taurin ya kamata ya zo ko gajeren? Za ga an jera su layi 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 layi. To in ka zo wannan na farko babu shi, sai ka je na gaba. In ka same shi, to in akwai wani irin shi sai ka in babu kuma sai ka yi amfani da iya abun da ka samu, amma ka duba wanne ne ya zo farko a cikin layin. So sai 20. Ina so gama wannan darasin da wuri. To amma ina so ku gane abun da ke, don wani lokaci ana samun tambayoyi da yawa, kuma ba na so raba darussan biyu. To number 20 ya ce, "What is adverb?" Kai bayani akan adverb. List question that an adverb answer. Akwai abun da muka ce adverb yana ansa su, yana ansa ina ne aka yi abu ko kuma yaushe za a yi abu. To irin wa'innan abubuwa nake so kai bayanin su. Sannan B, "Make 20 sentence for each place where an adverb modify verb, adjective and adverb." Ma'ana kai bayani jimloli 20 inda za ka nuna mana cewa lallai adverb a wannan jimlar ya yi modifying verb ne, a'a nan ya yi modifying adjective ne, ko kuma ya modifying adjective, and indicate the verb, ma'ana adverb. Ma'ana ko ka ja layi, ko kuma in ka zo karatun ka zo ka ce adverb din a nan shine kaza. In ka ja sentence na gaba ma ka ce adverb din a nan shine kaza. Ma'ana jimloli ne za ka yi guda 20 da za su nuna verb suka yi modifying, ka ƙarin 20 da suka yi modifying adjective, ka yi 20 da suka yi modifying adverb. Number C ya ce, "List 100 adverb derived from adjective and the adjective and the adjective they are drawn from in tabular form." Ma'ana mun ce adjective da adverb suna da alaƙa. Akwai daga adjective za ka iya mai da shi adverb. To a cikin table ka rubuta mana cewa ga table nan, Nan ga adjective ɗin, sannan kuma ga adverb ɗin da ya samar. Misali, ka ce correct, nan kuma ka ce correctly. So irin wa'innan misalan muke so ka yi mana su. So sannan kuma muka ce make 20 sentences using the initial adjective see above and 50 sentences using the adjective in C above. Tell us the difference in all aspects, especially meaning. Ma'ana kai jimloli guda 50 using the initial adjective. Ma'ana adjective da ka fara yi ɗin nan har ka zo ka mai da su suka kuma adverb ɗin nan. To, ka yi jimloli guda 50 da su. Sannan kuma ka ƙara yin jimloli guda 50 da adjective ɗin da ka samu. Sannan ka gaya mana mai bambanci tsakanin jimlolin. Ma'ana nan na ce correct, in ba manta ba na ce nan correct, nan correctly. So ka gaya mana mai bambanci tsakanin irin waɗannan jimlolin da ka samo ɗin nan. Shine abun da yake ƙoƙarin faɗi a wannan wuri. Bayan ka yi wa'incan jimlolin, bayan ka yi guda 100, ka ɗauki 50 daga ciki, sannan ka yi wannan aikin da su. Sai number 21 ya ce list 50 preposition against their opposite in tabular form. Akwai opposite in meaning. Misali, preposition muka ce akwai in, akwai out, akwai on, akwai under. So abun da nake so a nan shine ka rubuta mana aji 50 preposition against their opposite in tabular form. Ka rubuta mana preposition guda 50, amma kuma ka sa opposite nasu. Misali, in ka ɗauko in ka haɗa shi da on a table, ma'ana nan za ka yi table, nan ka ce asalin, nan kuma opposite. Sai ka ce to in opposite nashi on. In ka zo ka ce on opposite nashi, sorry, in opposite nashi out ne. Sai nan ka ce on opposite nashi kuma under. So hakan za ka yi guda 50. Sannan kuma make 50 sentences of preposition a above against their respective opposite. To tunda ka yi wannan na kalaman, yanzu kuma ka yi jimloli da su, sai kuma ka seta su opposite ɗin yadda suke, mana kishiyoyin juna, kamar yadda na nuna mana na on yana kishiya da under. To yanzu kuma sai ka jimla da yake da on a cikinsa, kuma ka nuna yana kishiya da jimlar take da under a cikinsa. Misali, na ce the car is the man is in the car, mutumin yana cikin motar. Sai kuma ka zo ka ce the man is outside the car, mutumin baya cikin motar. Waɗannan jimloli sai ka alakanta su, ka nuna mana su opposite suke. To sai abu na gaba. What is article? Ma'ana ka mana bayani akan menene article da muke ta faɗa. Make 20 sentences with wrong usage of article and correct them one by one. Kai jimloli guda 20 da suke nuna an yi amfani da article ta yadda bai dace ba, kuma sai ka gyara su ɗaya bayan ɗaya. Create video that teaches someone the meaning of article and its types, assuming he does not have any background knowledge of the topic. Ka yi bidiyo ka koyar wa mutum ma'anar article, kuma ka ɗauka bai san komi akan article ba, sai ka tura mana bidiyon mu gani. Shin in mun tura wanda bai taɓa zuwa makaranta ba akan article zai gane? In ya gane, ka ci, sai ka san me kake kenan. Bidiyon ba sai ka ɗauki kanka ba, kawai ka ringa bayani da kyamara kana rubutu, ba ma son ka ɗauki kanka. Sai number 33, 23 ya ce, what is conjunction? Sai aka ce explain the subtypes of conjunction and add other subtypes of conjunction that are not mentioned in this lesson. Kai bayani akan conjunction, sannan ka nemo types na conjunction wanda ma lissafo su ba a cikin darasin nan. Mun lissafo wasu, ba mu lissafa wasu ba. Sai number C ya ce, ko kuma 23 sai ya ce give 10 sentences example of each type of conjunction under its subtype that have in B above. Ma'ana give 10 sentences, 10 sentences. Ma'ana ka bada jimloli 10 example of each type of conjunction. Ma'ana wanda za su zama misalin duka types na conjunction ɗin wanda ka lissafa a B ɗin na, tunda muka ce ka lissafo wa'inda muka gaya maka da ma wa'inda ba mu gaya maka ba, ka ƙaro su. To.
To ka yi jimloli 10 kowanne daga cikin abun da ka lissafo a saman nan. Sai D ya ce, create a video that teach very well the meaning and example of correlate conjunction. Ka yi video akan correlate conjunction. A cikin bidiyon ka koyar da kyau, ka yi bayani da kyau menene ma'anar correlate conjunction. Ka ɗauka mutum bai san komi ba, kawai za ka koyar mishi correlate conjunction. Daga hakan zan gane zurfin fahimtar ka na wannan correlate conjunction. Sai na ƙarshe, wanda shine na 24, wanda ke cewa list 10 interjections, 10 interjections and make sentence with each. Ma'ana ka nemo interjection guda 10, sannan ka yi jimla da kowanne daga ciki. Sai B ya ce in tabular form, kai zana table. Daga cikin table ɗin me ake so? List 100, ma'ana kai 1, 2, 3 har ka je 100 verb and their respective pronoun. Ma'ana ka lissafa verb guda 100 da kuma noun nasu, ma'ana nan verb, nan kuma noun. Ka nemo guda 100, sannan a gaba kuma adjective, sannan a gaba kuma adverb forms. Ma'ana kalma ɗaya za ta iya zama tana da verb, tana da noun, tana da adjective. Tunda ta samu adjective kuma muka ƙara ly da wasu dabarbarunmu, muna iya zama mu samu adverb. So abun da nake so ka yi kenan a cikin wannan exercise ɗin na 24, a 24B. Na ƙarshe shine D. What is gerund? Gerund. Menene gerund? Give 50 example in sentences. To ka ba da misalai guda 50 a cikin jimloli. Idan kai hakan ka gama, sai mu ce maka congratulations, ka koyi Turanci kawai. Muddin ka iya gama wannan abu, kana iya gama cikin sati 2 in kana da ƙoƙari. Kar ka ɗauki abun dole sai ka gama su a lokaci ɗaya. Ka ɗauki misali guda biyu a rana ko guda ɗaya ma a rana in ya so. Ka yi kwana 20 da in dai har ka samu ka gama wannan abun kuma ka yi su da kanka, ka karanta su da kanka, ni nake baka garantin ka koyi Turanci kawai. Mu ku sani, za mu maimaita, burinmu shine da zaran kun gama, ba ma so ku ƙara yin complain akan abin da ya shafi Turanci, ko ka zo ka ce na yi, na yi, ko ka duka wa'innan abubuwan ba ma so mu ji su. Shi yasa muka baku wannan exercise ɗin da yawa sosai. Kafin ka gama su, za ka ga ka yi jimloli da yawa, da yawan da sun ishe ka ka riƙa yin magana duk inda kake so ko kuma duk inda ka je. Hakan ba ƙaramin taimakon maka zai yi ba a cikin karatun Turanci. So in har ka gama da first step, ka turo mana shi, sai ka register akan wannan second step, sai ka fara karatun shi, ko kuma in ce ka fara exercise na shi. Iya saurin da ka yi yanzu, control yana hannunka. In ka yi iya yadda kake son shi, za ka same shi. In ka so ka gama lokaci ɗaya, sati ɗaya, sati 2, duka wannan ya dogara gare ka. So da wannan za mu ce sai mun haɗu a cikin wasu darussa. Mu ma New Science School har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi. Kafin mu bar ku, kada mu manta, har kullum babban abin da za ku yi mana da zai taimake mu shine kai mana like, kai sharing, kai commenting, sannan kai subscribing, ka buɗe notification. Hakan ba ƙaramin taimakawa zai yi ba wurin growing wannan channel na Mani Science School, ta yadda za mu iso mutane da yawa, sannan mutane da yawa kuma za su ƙaru. Mun gode har kullum. Har yanzu dai Mani Science School muna masu muku fatan alkhairi.